Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ga ci gaban tarihin Annabi Suleiman alaihi salam. An ruwaito cewa Annabi Suleiman alaihi salam ya fita roƙon ruwa, a tare da shi akwai mutane da aljanu. Sai suka wuce ta gurin wata tururuwa, ta buɗe fuka-fukanta ta ɗaga hannayenta tana cewa, Ya Ubangiji, mu halitta ce daga cikin halittunka, ba mu da wadatuwa ga arzikinka, kuma kada ka kama mu da zunuban ‘yan adam, ka shayar da mu. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya ce wa waɗanda suke tare da shi, ku koma, hakika za a shayar da ku da addu'ar waninku. Akwai kuma wata kissa ta Wadin Namli wacce Allahu subhanahu wa ta'ala yake cewa, kuma aka tattara domin Suleiman rundunoninsa daga aljanu da mutane da tsuntsaye, to su ana kange su ga tafiya har a lokacin da suka je kan rafin tururuwa, wata tururuwa ta ce, Ya ku jama'ar tururuwai, ku shiga gidajenku, kada Suleiman da rundunoninsa su kakkarya ku a halin su ba su sani ba. Sha'ab da Qab suka ce, Annabi Suleiman alaihi salam ya kasance idan zai yi tafiya yana ɗora ahalinsa da masu yi masa hidima da sakatarorinsa a kan abin hawansa, su kuma dabbobi suna tafiya a gabansa. Tsakanin sama da ƙasa, iska tana riƙe da su. Sun tafi zuwa Yemen, sai suka bi ta Madina, wato birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanzu. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya ce, wannan shine gidan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za a aiko a ƙarshen zamani. Aljanna ta tabbata ga wanda ya bi shi kuma ya yi imani da shi. Sannan sai suka isa harami, sai suka ga gumakan da ake bautawa waɗanda ba Allahu subhanahu wa ta'ala ba sun kewaye ɗakin Allah. Lokacin da Annabi Suleiman alaihi salam ya wuce ɗakin Ka'aba, sai ɗakin Ka'aba ya kama kuka. Sai Allahu subhanahu wa ta'ala ya yi wahayi zuwa ɗakin Ka'aba da cewa, me yasa kake kuka? Sai ɗakin Ka'aba ya ce, ya Ubangiji, wani annabi ne daga cikin annabawanka kuma tare da mutane daga cikin masoyanka sun wuce ta kaina, ba su sauko gare ni ba, kuma ba su yi sallah a gurina ba, kuma ba su ambace ka a da'irata ba, kuma waɗannan gumaka ne a kewaye da ni ake bauta musu bayan kai. Sai Allahu subhanahu wa ta'ala ya yi wahayi a gare shi da cewa, kada ka yi kuka, da sannu zan cika ka da fuskoki masu sujada a gare ni, kuma zan saukar da wani alƙur'ani a cikinka, kuma zan aiko wani annabi daga cikin annabawa a ƙarshen zamani daga gare ka, mafi soyuwa a gare ni, kuma zan sanya wasu bayi a cikinka daga cikin halittuna masu yin bauta, kuma zan wajabta wa bayina wani abin wajabtawa wanda za su yi ta kwaɗayin tahowa zuwa gare ka, kuma zan tsarkake ka daga masu bautar gumaka da shaiɗan. Sai Allahu subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi Suleiman alaihi salam da ya sauka ya yi sallah a cikinsa, kuma ya kusance shi da wani abin kusanta. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya aikata haka. An ce Annabi Suleiman alaihi salam ya yanka raƙuma 5,000 da bijiman shanu 5,000 da akuyoyi 20,000 a dab da Ka'aba. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya gaya wa wasu manya daga cikin mutanensa cewa, wannan guri wani annabin Balarabe zai fito daga gare shi, za a ba shi taimako da nasara ga duk wanda ya yi taurin kai a gare shi, kuma takobi za ta kasance a wuyan duk wanda ya saba masa, kuma kwarjininsa zai kai misalin tafiyar wata guda, wanda yake a kusa da wanda yake a nesa duk ɗaya ne a gurinsa, baya jin tsoron zargin mai zargi cikin bin Ubangiji. Aljanna ta tabbata ga wanda ya riske shi kuma ya gaskata shi. Sai suka ce, tsakaninmu da shi zai kai shekara nawa? Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya ce, zai kusa shekara 1000. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, za ku iya biyo mu nan a karatunmu na nan gaba, ko tarihi za mu ce na Annabi Suleiman, mu ji yadda za a kaya. Assalamu alaikum.